Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'ummar musulmi. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci kamar yadda muka saba. Muna muku barka da shigowa wannan channel namu na Hausa Home mai tarin albarka, wanda channel ce wacce take kawo muku rahotanni da labarai daban-daban na siyasa da na rayuwar duniya baki ɗaya. A yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, channel ta Hausa Home ta zo muku da labari tsohon kwamishinan 'yan sandan Kano CP Wakili ya rasu. Tsohon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ke Nijeriya, CP Muhammad Wakili, ya ƙaryata wasu rahotanni da ke cewa Allah ya yi masa rasuwa yayin wani hatsarin mota da ya faru da shi, wanda BBC Hausa ta rawaito. A daren ranar Talata ne wasu labarai da ke bayyana rasuwarsa sakamakon hatsarin mota suka bazu a shafukan sada zumunta, inda mutane suka riƙa sanya hotunansa suna fatan Allah ya ji ƙansa. Sai dai yayin zantawa da BBC, CP Muhammad Wakili mai ritaya ya ce yana nan da ransa cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Ban san ta ina wannan labari ya fito ba, ban san menene dalilinsa ba, sannan ban san me suke son cimma da wannan abu ba. Wannan al'amari ya sa mutane damuwa. Tun 11 na dare ake ta kirana domin a tabbatar da gaskiyar wannan labari, in ji tsohon kwamishina CP Muhammad Wakili. Kwamishinan 'yan sanda, tsohon kwamishinan 'yan sanda wanda aka fi sani da Singam, ya ƙara da cewa ya samu labari ne sakamakon kiransa da wani babban mutum ya yi bayan kiciɓis da irin waɗannan labarai da ya yi a shafukan sada zumunta, abin da ya sa hankalinsa ya tashi ya kira wayarsa domin ya tabbatar ko gaske ne. Ina da lambarsa, na faɗa a raina, lafiya kuwa da daren nan sai na ga kiransa, ina ɗagawa na ce, "Yallaɓai, lafiya?" Sai kawai na ji yana ta cewa, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ai ga abin da ke faruwa, ana ta cewa ka rasu," in ji Muhammad Wakili. Ya kuma yi kira ga masoyansa su kwantar da hankalinsu, yana cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Shi dai tsohon kwamishina CP Wakili ya sami ɗumbin masoya a Najeriya sakamakon ficen da ya yi wajen yaƙi da masu sha da haɗa-haɗar miyagun ƙwayoyika a jihar Kano lokacin da yake matsayin kwamishinan 'yan sanda a jihar ta Kano. Ya yi ritaya ne a shekarar 2019, inda yanzu yake riƙe da muƙami mai baiwa gwamnan jihar Gombe shawara akan harkokin tsaro. Daga channel na Hausa Home muna roƙonku da ku latsa alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku riƙa samun labarurrukanmu da zarar mun ɗora. Hausa Home ba ta kowa ba ce masoya, illa Hausa Home taku ce. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Thank you.